Yawan ta'allaka duniya, siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya, in kwa ka faɗi fa babu marina, in ka sake ka yi zautuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.
Calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawadawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Ciao.
To ba sai sport master ya baku abin da za ku ci ba. Amma ni inda kike ganin nan ba inda zan je wallahi saboda yunwan da nake ji.
Ke dai kawai ba wannan ke damun ki ba, ki ce kina da wata matsala da take damun ki, amma hakan ai ba hujja ba ne da sai ana ki zuwa wasa. Ko ba haka ba?
Kayan nan sun maki kyau sosai.
Ko?
Da za ki kalli ƙwayan idona da kyau, da za ki ga yadda kayan nan suka yi maki kyau.
Kwayan ido kuma?
Binta kenan.
Ban taɓa jin ana kallon kwayan idon mutum har a ga mutum a ci ba, sai ka ce madubi?
Binta kenan.
Don Allah kar ka taɓa ni.
To mu je mu ci abinci.
Da dai ya fi.
Mata kenan.
Mata kaɗai ke cin abinci, mazan fa?
In mun je wurin za mu gani.
Ya za ku shigo mutane cikin gida da hayaniya ko sallama babu? Me yake faruwa ne?
Bari ki ji fa, mu abin da ya kamata a ce mun yi fa shine mu zo gidan nan da 'yan sanda fa.
Dan kin samu an zauna an shigo shiru sannan zaki tsaya kina gaya mutane maganan da ba daɗi. Ai gidan nan bai kamata mu shigo shi haka ba, ya kamata a ce mun shigo shi da 'yan sanda ne da sojoji. Mu zo mu tattara ku daga ke har ita. Amma har kina da baki da zaki buɗe baki kina gaya mutane maganan banzan da bai dace ba. Ke a zuwa dan wake a hotel.
Ta kuma karo.
Ke a zuwa.
Me ya hana ba fito da 'yan sanda da sojoji ba kuka ɗauko ku kaɗai?
Inda muka zo sai ki yi abin da zaki, mun zo mun shigo muku gida ɗin. Ki yi abin da zaki. In kin isa ki zo ki kama mu.
Ba ki san 'yan mu ce wannan ne kuwa? 'Yan mu ce fa wannan ba.
Wannan Ya rage naku.
Me ki? Zo mu tafi. Zo mu gaba. Ki zo.
Za ki wuce ko kuwa sai ranki ya ɓaci?
Baya, zo mu tafi.
Aisha.
Za ki wuce ko sai ranki ya ɓaci?
Baya mu je.
Ana miki magana.
Ai sai ku bata ta shiga.
Wuce mu tafi.
Ba magana kaya, ba magana kaya.
Ki cinye kaya an bar miki. Mu je da
Wani irin abu ne wannan wai?
Wallahi Alhaji, wannan abin bai taɓa min irin na yau ba.
Sannu, sannu kin ji. Allah ya baki lafiya. Allah ya sauke. Sannu.
Ya naka jiki?
Fadila, to, Fadila jiki kam. Ina fama da shi. Ina fama da jiki, abin ya ƙi daɗin azanci. Jikin ya ƙi. Sannu. Ko in kira Metro ne ta zo ta duba ki?
Ai kuwa, ka san yau Lahadi tana gida.
Akwai matsalar network. Yawwa, hello? Hello, Metro, kina ji na? Ba kya ji na ne? Ba ki ji na? Akwai matsalar network. Kin sha maganin ki kuwa?
Yanzu Bilkisu za ta shigo ne. Bilkisu.
Na'am, baba.
Ki hanzarta.
To.
Allah ya sauke. Allah ya ba mu lafiya.
A'a, Safiya, lafiya? Kin fara bani labarin hoton nan kuma yanzu kin shiru.
Hoto.
Lafiya, ko kin san shi ne?
Shi dai wannan hoton nan dai. Hello? Assalamu alaikum. Lafiya lau. Oh, na gane, Alhaji Mansur ko? Auzubillahi. Subhanallahi. Eh. To, zan zo yanzun nan insha Allahu. Eh. Zan zo, ga nan zuwa. To, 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 to. Amin, amin, amin. Yawwa, amin.
Waye ba lafiya kuma?
Wallahi wata matan Alhaji Mansur ne wanda ke zuwa nake duba su.
Shi ne ba za su kai ta asibiti ba yanzu sai kuma kin bi sa gida?
Ai ba maganan asibiti ba ne, ni na san matsalanta. Dole in je gidan duba ta. Kar ka damu. Shi wannan labarin hoto labari ne mai tsawon gaske, amma insha Allah in na dawo zan baka labari. Duk mai tsawo ne sosai. Dan Allah ya sani ka duba min Aisha. Bari in dawo.
Hajiya, in kin zo kin tarar da Aisha a sume.
ina Kaga, kaga, dakata.
In kin zo kin tarar da
Dakata, dakata.
Huh? Mr. Chef, it's a two-finger crush.
Pass me the chicken and all purpose.
With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories.
This is the true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Aisha a suma a wajen nan, to tabbaci hakika ta nemi ta bar gidan nan ne.
Insha Allah zan zo baka wannan labarin. Ai labarin hoton nan mai tsawo ne, kar ka damu. Bari in dawo.
Aisha, ina fatar mahaifiyarki dai da mahaifinki ba su yi miki komai ba.
Kai, ni fa mama na ba ta duka na.
To amma me yasa kika kawo nan wurin ne? Kuma lokacin da na zo na ga kin fito gidanku da gudu.
Kai, na baro kawu Sale yana bacci a falo. Mama na kuma ta tafi asibiti duba patient nata.
Gaskiya ne. Ni ma abba na na jira na don ya ce akwai wurin da za mu fita da shi. Kin san hankali na ya tashi matuƙa da aka ce ma an zo an tafi da ke. Shi yasa na ce Zan zo, ko ma me zai faru, wallahi tallahi sai dai faru. Yau sai na zo gidanku. Saboda ai abin da nake da shi a zuciyana ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. So bai kamata in rinka ɓoye shi ba. Idan ma yaƙi za a yi, sai dai a yaƙi a kanki. Dan ba zan iya rasa ki ba.
Ai shi yasa na ce mu zo nan wajen, saboda in ba nan muka zo ba, Sagir, ba inda za a yi mu sake fa. Kai ma ka sani.
Yawwa, ya batun zuwa makarantanki ƙasan waje?
Oho, ni dai na san ba zan je. Ba inda za ni.
Alhamdulillah. Kina nan akan bakanki kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ni ban san abin da yake damun kawu Salen nan ba.
Kai, kawuna ne fa.
To, dan kawunki ne to, amma ai bai mana adalci ba. Ƙudurin da muke da shi da yaƙinin da muke da shi tsakani da ke ba abu ne mara kyau, abu ne mai kyau. Raya sunna ne, kuma muna ƙoƙarin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai bai kamata ya rinka mana haka ba. Ba wai muna da wata mummunan manufa ba ne. Kuma duk abin da aka fito da shi fili ai abu ne mai kyau, abin da kuma aka ɓoye shi ai akwai matsala.
Haka ne.
Yawwa. To, yanzu ya za a yi kenan?
Kai, mu tafi gida, muna riski ne fa nan wajen.
Haka ne kuma, maganar ki gaskiya ne. To mu tafi.
Mu tafi.
Matsoraciya kawai. Ai ba za ka ke da tsoro ba. Kin ara miki tsoro ne?
Dan Allah da Annabi ka yafe mu. Kar ka bar laifin mahaifina ya shafe ni. Mahaifina ya yi sanadiyar mutuwar mahaifinka. Dan Allah da Annabi, ka yi haƙuri ka yafe mu.
Bilkisu, na san ba cewa nake. Ka yafe mu, ka yafe mu, ka yafe mu.
Ka yi haƙuri. Na san abin yana damunka. Ba ni da laifi a wannan al'amarin. Idan ma ina da laifi, bai wuce son ka.
Bilkisu.
Ka tsaya. Ka tsaya, ka tsaya. Kaga da ba na canza uba, ai da na ɗauki mahaifinka ya zama mahaifina. Saboda haka, dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Kaga yanzu ma magani na je siya wa mahaifiyata. Ta ce ba zan iya tafiya ba kuma sai na ganka. Dan Allah ka haƙuri, ka yafe ni.
Allah ya ƙara lafiya. Yawa, kaga maganin nan idan aka bata ta sha, in Allah ya yarda zai yi.
Amin wa alaikum salam. Hajiya Binta, kin dawo?
Na dawo.
To ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Metro, ga uwar gida na Hajiya Binta. Ta je anguwa ne ta dawo. Hajiya Binta, ga Metro ta zo ta duba mara lafiya ne.
To, sannu da zuwa. Maman Gobe kenan. Ashe kina nan kwana biyu.
Metro, dama kin santa ne? Hajiya Binta, kun san juna ne dama?
Dan Allah, Metro, ina roƙon ki dan Allah ki yi haƙuri, ki yafe min akan abin da ya faru dan Allah.
A'a, ai wannan babban magana ne. Ba ni zaki roƙi gafara a gare ni ba. Ki roƙi gafara gurin Allah subhanahu wata'ala, kuma ki ta istighfari sai yafe miki abubuwan da kika yi.
Ban fahimce ki ba, Metro. Ya kamata in fahimci abin da kike nufi. Ki bayyana mu abin da ke ɓoye mana.
Alhaji kenan. Ka tuna?
Ban fahimce ki ba, Metro. Me na tuna?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Bello.
Sannu da zuwa.
Alhaji Bello, barka da shigowa.
Sannunku.
Yawwa.
Allah ya haƙuri. Na so mu zo da Sagir ne, to kuma na jira shi bai samu zuwa ba.
Ikon Allah.
Me ke faruwa ne?
Wato ba ka san wani abu ba. Metro ta zo da wani, wato wani labari ta zo ko ce wani magana ta zo da shi mai rikitarwa. Ko in ce maka ma sawun giwa taka da ya take na raƙumi.
Me ke faruwa?
Alhaji Bello kenan. Shekara 22 ba wasa ba ne.
Kada in ce likita.
Kwarai ni ce.
Shekarun da yawa.
Alhaji Bello, dama ka san Metro ce? Ka san ta dama?
Metro ta bani amana kuma na riƙe amana.
Ina amanan da muka baka?
Shi yaron na ce za mu shigo da shi, shi ne yaron da kika bani amana kuma na riƙe amana. Na riƙe shi tamkar ɗan da na haifa.
Lallai kam ka kyauta. Ka kuma yi ƙoƙari. Mun kuma gode.
Ni fa ban fahimci ku ba, kun sa kai da cikin duhu.
Kuma na sa ma yaro suna mai kyau. Na sa mishi Muhammadu Sagir.
Haka, godiya muke. Kaga wannan?
Hajiya Binta kenan.
Ita ce mahaifiyar wannan yaro da na baka. Ita ce ta haife shi ta gudu ta bar man shi.
Hajiya Binta?
Kwarai da gaske.
Ita haifi Sagir?
Ita ta haife shi.
Uwan Muhammad Sagir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kuma shine mahaifinsa.
Inna.
Hajiya Binta.
Alhaji, dan girman Allah, Alhaji, ka yafe min.
Ba kin ce min ɗan nan ya mutu ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya Binta, Hajiya Binta, zo nan, zo nan, Hajiya Binta, Hajiya Binta.
Sannu, sannu Alhaji.
Alhaji.
Alhaji, yi mai fifita.
Mako na gaba a shirin.
To, kai ne, kuɗi ne, ba kyauta, ba sadaka, ba alheri. Ka tafka abin da ka ga dama. Baushe, da ka yi imani da Allah da rayuwa, da baka kai kanka cikin wannan halin ba. Ka guje ma garma da fatanya, ka dawo gari ka tare. To ga inda halin da ka shiga kenan, ba kai abin kirki ba. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Mansur! Alhaji Mansur! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Mansur! Alhaji Mansur! Alhaji Mansur!
Calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Yawan ta'allaka duniya, siyasa dace